In kika sake kika sake zaɓar jam'iyyar APC, ni na tabbatar maka tun daga ƙololuwa shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa ƙasa, a kowace state mun kafa gwamnati.
To, Rabi Jarhula, me ke tafe da kai?
Sai mun Da farko, suna na Rabi'u Muhammad Jarhula, ba bako ba ne duk ga waɗanda suke bibiyar kafafen yaɗa labarai da za su na iya jin mu a tasigogi daban-daban. Muna ƙara miƙa godiyarmu kuma ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ba mu ikon hangowa a jihar Jigawa al'amarin da yake tafiya da kuma faɗin Najeriya. Lokaci yayi ne da ya kamata mu fito mu nuna muhimmancin jam'iyyar mu ta ADC a jihar Jigawa. Lokaci ne da gangar siyasa aka fara motsa shi a jihar Jigawa, kuma 'yan jihar Jigawa suka fahimci mecece jam'iyyar APC da mecece kuma jam'iyyar ADC. To, ga fili ga mai doki. Idan ka kalli APC a yanzu, kowa ya tabbatar ta zama marigayiya. Idan ka zo ka kalli jam'iyyar ADC, ita ce nan jam'iyyar da take tashi, jam'iyya ce nan ta 'yan kishin arewa, jam'iyya ce nan ta masu so su ga an fitar da talakawan Najeriya da kuma talakawan jihar Jigawa daga cikin halin wannan kaka na tayi.
Wataƙila saboda ra'ayin Rabi Jarhula
To, wannan ba wai ra'ayi ne na Rabiu Jarhula, kuma ra'ayi ne na talakawan Najeriya. In ka ji magana daga bakinmu, magana ce na wata ke fitowa tare daga talakan da yake karkara, yake ƙauye. To, irin ta ce muke fitowa da ita domin mahukunta ko kuma 'yan dangwale su fahimci halin da ake ciki. Yau a jihar Jigawa, idan ka ɗauka shekaru aru-aru da suka huce a baya, magana ake yi ta jam'iyyar APC PDP. Yau muka tsaya muka tsewar daka da muka taka bakin faranti muka ɓarar da jam'iyyar PDP. Mutanen da suka riƙe da jam'iyyar PDP a baya suke kallon cewa babu wani wanda ya sai hubbaka ya ɗauko ta jam'iyya a iya kallonta a matakin ita sunanta jam'iyya a jihar Jigawa sai su. To, yau gashi Allah ya nuna musu ikonsu, Allah ya nuna musu alƙawarinsu, yau ga jam'iyyar ADC ta kafa.
Ana ganin kamar har yanzu jam'iyyar ba ta kai ga kafuwa ba.
kuma wannan jam'iyyar Wannan jam'iyyar yau ga ta nan tana cikin babu labarinta.
Ana ganin fa jam'iyyar kamar ba ta kai ga
Yanzu kar fa ka manta cewa yanzu APC fa a Najeriya kashi biyu ce. Akwai APC hannun dama, akwai APC hannun hagu.
Hasashen ku kenan.
A wannan a reality, a gaske, a zahiri abin da yake faruwa, idan ka ɗauki APC hannun hagu, hannun dama, wato APC kenan ta Bola Tinubu. Idan ka ɗauki APC hannun hagu, wato PDP kenan, su ne ka kaf ita ce PDP ta Wike da APC ta Tinubu.
Ya Jam'iyyar da take da kujeru kake alaƙanta da wata jam'iyya?
A to, jam'iyyun ina kujerun ina suke? Ai yan masu kujerun da suke gabaki ɗaya sun tattara zuwa jam'iyyar APC. Su fito su gaya mutane cewa yau APC suke yi kai tsaye, shine suke yi wa mutane yan burin gurin. Kuma magoya bayan ku da kuke tare da su a jam'iyyar PDP sun gane gaskiya cewa kasuwancin biyan buƙata ake da su. A lokacin da muka fito muke gaya wa duniya cewa mutanen nan fa ba fa burinsu a ci zaɓe ba, mutanen nan ba talakawa ne a cikinsu ba, a ransu ba.
Amma ko ADC ta yi kafuwar da za ku tsammaci.
Mutanen nan kamata ya in dai har da gaske kishin arewa suke, to ya kamata a gansu a cikin jam'iyyar ADC, saboda duk wanda ka ganshi a jam'iyyar ADC mutum ne da bashi da kashi a gindinsa, mutum ne nan wanda yau baya tsoron shiga ko ina a Najeriya, zai shiga ya tinƙaho a matsayinsa na ɗan Najeriya.
Amma fa ana ganin wasu jagororin fa ana ta kai kara kaina da su, musamman ga batun da ya shafi shari'a da a kotuna da kuma yaƙi a hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa.
Baya Ai malam, idan da ba su isa ba, wannan duk zargin tsorata suke da kan cewa waɗannan jagororin za su kada su zaɓe a 2027. Kuma ko ku kama wannan mutanen ko kar ku kama wannan mutanen, sai mun kai ku ƙasa a 2027. Ni na tabbatar maka tun daga ƙololuwa shugaban ƙasa Bola Tinubu zuwa ƙasa, a kowace state mun kafa gwamnati, sai mun kada su, sai mun rusa su. Yau idan ka kalli jam'iyyar APC, an zo ana maganar kidnapping, ana maganar Boko Haram. Tunda kake a Najeriya, ka taba ji an je kudu an ɗauki wani? Ka taba ji an je Bayelsa an ɗauki wani? Ka taba ji an je Lagos, an je Imo, an je ina ne?
Amma ana ganin kowane ɓangare akwai matsalolin da ke fuskanta.
Amma idan ka ɗauka cewa wannan abin mun ɗauke ma kamar ɓangaranci, a baya an kalli talakawan Najeriya ana ce musu musulun musulun. To, yau dai gashi a matsayin da ake ciki, musulun musulun bai haifar mana komai a Najeriya ba.
Kuke kallo kenan.
Ba abin da ya haifar mana sai kidnapping, sai tsadar rayuwa. Kai, in banda ma an rena 'yan Najeriya, shugaban ƙasa Bola Tinubu daga ranar da aka rantsar da shi ko ofis bai shiga ba, yau ya buɗi baki ya ce ya janye subsidy. Da ya janye subsidy ɗin, wa ya tallafa?
Amma ana ganin maganar tattalin arzikin ku ya bunƙasa.
Tattalin arzikin me yayi? Me aka yi da tattalin arziki in banda ƙara rusa shi da aka yi? Malam, magana ake yi, 'yan Najeriya, 'yan arewa, kuma dawo hayyacin mu, kuma dawo hayyacin mu, mu gane mecece jam'iyyar APC.
Kuna ganin ADC mafita ce?
APC ɗin nan fa ba komai bace, yaudara ce, ƙarya ce, munafurci ce, kidnapping ce, sata ce, tsadar mai ce, tsadar shinkafa, ga su nan bila adadin. Magana ake yi ta ya za a yi Ɗan Najeriya, ɗan talaka, ɗan mai karansa, ɗan mai yalo, ya fito ya san menene 'yancin kansa. Ba ka bi na bashi rantsuwa, Allah ya rufe asirin hatsarin siyasa. Yau shugaban ƙasa Bola Tinubu da cabinet ɗin gwamnatin APC ka cokaf su kawo ma gwamnatin nan, to wallahi ɗan arewa ko ɗan Najeriya sai dai ɗora hannu a ka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa masifa. Mata ko ina zuwa kanku. Yanzu wannan kadamin da ake ciki ba zaɓe ne na taliya ba, ba zaɓe ne na atamfa ba, ba zaɓe ne na a baki kuɗi ba, zaɓe ne na ki riƙe mijinki ya iya kwanciya akan gadonki. In kika sake kika sake zaɓar jam'iyyar APC, to wallahi kin yahi magadanki, ki tabbatar mijinki ya tsere ya gudu.